Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyanmu da sauraron mu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba a koyaushe, muna kawo muku abubuwa a wannan shafi na mai albarka. To a yau ma insha Allah muna ɗauke da watan rahotanni wanda suke mabambanta, musamman dangane da abin da yake faruwa a wannan lokaci na maganganun shugaban ƙasar Nijar a kan shugaban ƙasar Najeriya, watan Bola Ahmed Tinubu. Amma da farko za mu fara kawo muku ra'ayoyin mutane wanda suke da alaƙa da Nijar da ta Najeriya, maza da mata. Watan ra'ayoyikansu akan wannan magana na shi shugaban Nijar da ya akan Najeriya. Za ku ji daga bakinsu me fahimtar su akan wannan al'amari. Sannan kuma za mu kawo muku fashin baƙi da ƙarin bayani da tsokaci na Dr. Nastura Ashir Sharif, inda ya bayyana irin barazana da haɗari da ke cikin wannan saɓani da ke ƙoƙarin faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Sannan idan kuka bi mu ciki kai tsaye, muna ɗauke da muhimman saƙonni da wasu abubuwa da ya kamata a ce mun gani gabaki ɗaya mu da ku, wanda zai mana amfani kuma zai kawo mana ci gaba, zai ƙara kawo mana haɗin kai. A taƙaice dai muna ɗauke da abubuwa muhimmai masu yawa a cikin wannan bidiyo. Kaɗai abin da muke so a gyara zama mu kalla tare da ku. Sannan kuma muna roƙon idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi namu mai albarka, please ku danna mana subscribe, ku mana sharing wannan bidiyo, ku yi mana liking. Mu kalla tare da ku. Assalamu alaikum. Bismillah.
A ma Tinubu. Ni a matsayina na 'yan Nijar da muke zuwa mu zo ƙasar shi, mu zo mu yi siyayya, mu ɗauki kaya mu dawo da su, mu saida mu samu alkhairi, gobe mu dawo. To gaskiya babu magana, Tinubu babu inda ya zama mugu, ƙage ne a cikin wannan magana.
Wa zargi ne wadda ya kasance yana da fuskoki guda biyu. Na farko, ya zamanto wajibi kamar yadda shi shugaban ƙasar da sojan Nijar ya fito ya irin waɗannan bayanai, ya yi kuma irin waɗannan zarge-zarge waɗanda suke da ƙarfi kuma suke da matukan tasiri a ɓangarori na siyasa da kuma zamantakewa tsakanin Najeriya da Nijar. Shi shugaban ƙasa ne ya fito ya yi waɗannan. To a ɓangaren Najeriya ya zama wajibi kila ya kasance abin da shi shugaban Najeriya zai mata kallo ta fuska biyu har ila yau, ya yi zaton cewa a'a, ai magana ce ta irin caci faɗi, ko ya ce ai magana ce wadda yake a su shugabannin rikon Nijar da shike sojoji ne, kuma shi Tinubu yana shugabantar ECOWAS, to ya zamanto kaman kila yana ga waɗannan ababai ne wadda bai zamanto wajibi ya fito fili ya yi martani ba. To idan shugaban kasa a tsarin zamantakewa na harkokin ƙasashe ya fito ya yi irin waɗannan suka ko ya yi irin waɗannan zarge-zarge, ya zama wajibi daga ɗaya ɓangaren ita Najeriya shi ma shugaban kasa ya fito ya yi magana wadda ya shafi wannan abin ma 'yan kasansa kamar yadda shi na Nijar ya yi wa 'yan kasansa.
To wallahi sanin gaibu sai Allah arama, amma dai mu dai gaskiya mun yadda mun ɗauka da gaske ne, saboda dukkanin abubuwan da za ka gani, ya hiɗin akwai ƙamshin gaskiya cikin, tunda ai tuntuni Nijar ɗin bayan sun kori Faransa shi ya ja hannu, ai tun daga lokacin yake shiri da Faransa, suna ta ƙoƙarin yadda za a yi su ga cewa Faransa ta da Nijar ta zanna, da ba su samu dama hakan ba ne sai ƙulla alaƙar da suke wannan ƙawancen tare da Faransa. Kake ganin kwanakin baya butsu-butsu ya tafi can, kuma butsu-butsu a nuno shi da su.
Irin abin nan ne da Bahaushe yake ce ma ruwa ya ƙare ma ɗan kada bai gama wanka da shi ba. Saboda mutumin da ya ƙwaci mulki da ƙarfin bindiga.
Ka zo ka tumɓuke gwamnati wadda take halattatta, wadda al'umman ƙasa suka zaɓa. Kai ne kake da bakin zaka zo ka ce har wani yana maka zagon ƙasa a cikin al'umman ka? Wannan maganganu ne irin na ƙage na siyasa, na neman gindin zama da neman farin jinin al'umman ƙasa. Idan kalli Najeriya, Najeriya ba Nijar ba ce ba. Ta fannin girman ƙasa da al'umman cikinta da yanayin zamantakewar mu da siyasar mu duk ba iri ɗaya da na Nijar. So mu dangantakan shugaban ƙasar Najeriya da Faransa wadda dangantaka ce wadda muke ganin za ta iya haihuwar ɗa mai ido, musamman ta fannin tattalin arziki, tsaro da yaƙi da ta'addanci da ake fama da shi, wanda mafi akasarin wannan rashin tsaro yana kwararowa ne daga jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya. Saboda duk makaman da suke shigowa Nijeriya akasarin su ta hanyar Nijar ne suke shigowa. To ina ganin wannan magana ce wadda ba ta da tushe, ba ta da asali, zargi ne, siyasa ce wadda yake so ya kare kanshi, ya nemi farin jini da goyon bayan al'umman ƙasarsa.
Shi na ce tun da ga ya hoto ya yi magana, kenan yana da hujjojin shi. In ba haka nan baka yi hoto ka zargi shugaban ƙasa wata ƙasa in baka da hujja.
To, assalamu alaikum jama'a. Ni a zahirin gaskiya abin da nake kallon wannan lamarin na shugaban ƙasar Nijar, surutan da ya yi akan shugaban ƙasar Najeriya, to gaskiya abu ne wanda yake ba na gaskiya ba. Saboda dukkan wani mutum da ke gani mai shugabantar ƙasar shi yana son ci gaban ƙasa tai, kuma kowa shi ya sanya za a iya kare ƙasa tai. To don haka babu wani abin da zai sa ka ce wai wani shugaban ƙasa na yana so ya ma zagon ƙasa akan ƙasar ka. Saboda ko ba komai idan ka kalli ai Najeriya ta yi Nijar a ci gaba da ɗaukaka da duk wani abu da ake nema na rayuwa. Najeriya ta fi nan. Kuma in ke kalli Tinubu, mutum ne wanda ya san makama aiki, kawai dai wani abu ne na rayuwa wanda an ce ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Shi ne abin da nake kallo kawai zai faru a Najeriya. Amma dai wannan magana kwata-kwata, 'yan Hausa na cewa ƙaje ƙarjen ƙanzon kurege ne. Wannan kawai nisan ra'ayin shi, amma ba dai shugaban ƙasar Najeriya ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Shi mutumin Arewa ya yarda cewar kamar ƙasar Faransa ƙasa ce da ba ta ƙaunarsa, kuma yana da hujjojin da yake nunawa a kai. Saboda haka yanzu tun da aka kafa ƙasa mai suna Najeriya, Faransa ba ta taɓa zama babbar ƙawa ga Najeriya ba sai a wannan gwamnati ta shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma dalilin da ya sa za ta Faransa samu wannan dama, alaƙa ce ta mutum da mutum take ƙoƙarin ta juye ta zama alaƙa ta ƙasa da ƙasa. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne yake da alaƙa ta ma'amala da kuma abokai da suke mazauna ƙasar Faransa, kuma yake da alaƙoƙinsa da kasuwanci a ƙasar Faransa. To saboda shi ne shugaban ƙasa, za su ga kamar yanzu cewar alaƙar tana nema ta juye ta koma alaƙa ta diflomasiyya tsakanin Najeriya da Faransa. Saboda haka wannan rigimar ta Ceni da Bola Ahmed Tinubu rigima ce babba. Maganinta shine shugabannin Afirka su tashi tsaye su sasanta wannan rigimar. In ba haka ba, kaga yadda ake yaƙi irin na kamar na wannan ƙasar Ukraine, yaƙi ne tsakanin Amurka da Rasha da tarayyar Turai. Amma ba su yadda su yi a cikin ƙasashensu a kan doron ƙasashensu ba, sai suke yin sa a doron ƙasar wata ƙasa. To idan ba a sau tashi tsaye an ƙoƙarin gyara wannan abin tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Ceni ba, to za su iya kawo mana irin wannan rigimar ta ƙasashen duniya su kawo ta Afirka ta Yamma a ƙasa tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ko da shi kalaman da shi Ceni ya faɗa ya tabbata ba shi da hujjoji a kai, amma Ceni zai iya ba da kowane irin goyon baya idan za a biyo ta kansa a tarwatsa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. So haka shi ma Bola Ahmed Tinubu ba zai yadda ya zauna haka ba, zai iya goyon baya shi ma idan ya ga za a yadda za a zo a tarwatsa gwamnatin, zai iya goyon baya. Saboda akwai rashin jituwa, kuma sun je sun ɗebo ƙasashe na duniya wanda kowanne yake neman ya zama shi yake da iko a Afirka. Shugabannin Afirka ne wannan manyanmu da suka rage da rai irin su shi shugaba Obasanjo, shugaba Janar Abdulsalam Abubakar, su shirya wani abu su kira waɗannan shugabannin guda biyu a zaunar da su su zauna. Mu kar su kawo mana yaƙin Turai da Rasha ƙasa yankinmu na Afirka. Shi ne kurin maganar mu.
Zarge-zargen da shugaban mulkin soja na Nijar ya yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da haifar da cece-kuce daga ɓangarori daban-daban da ma ƙungiyoyi na sa-kai da na al'umma a ciki da wajen jamhuriyar Nijar da ma tarayyar Najeriya. Shin mene ne ya tada hankalin mutanen arewacin Najeriya? Kuma ta wace hanya za a shawo kan wannan matsala ta dambarwa ta diflomasiyya? Domin tattauna wannan batu ne muka samu baƙuncin Dr. Nastura Ashir Sharif, ɗaya daga cikin jagorori masu zaman kansu na al'umma da ke a arewacin Najeriya. Haji Nastura, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum Malam Zahraddeen, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum salam. To kai tsaye mu fara da wannan tambayar, menene kai kake ganin ya tada hankulan mutanen arewacin Najeriya kan wannan zarge-zarge?
To da farko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya sa nake kallon mutanen arewa suka tada hankalinsu da yawa akan wannan al'amari shine la'akari da tarihi, abubuwan da suka faru tun daga farkon Najeriya zuwa yanzu. Ita ƙasar Faransa ta kasance ƙasa da mutan Najeriya suke kallonta a ƙasa guda ɗaya tilo wacce ta fi kowace ƙasa a duniya kamar adawa da kasancewar ita ƙasar Najeriya ɗin. Na farko, bisa bincike na nuna cewar juyin mulki na farko da aka yi a Najeriya wanda aka halaka shuwagabannin siyasa da soja na arewacin Najeriya, an zargi ƙasar Faransa cikin wannan juyin mulki wajen ba da goyon bayan juyin mulkin. Na biyunsu shi ne maganar yaƙin Biafra da aka yi, wato ita wannan ƙasa ta ƙasar Faransa ita ta fi kowace ƙasa ba wa ‘yan tawayen Najeriya makami da goyon baya. Saboda haka average mutumin arewa yana kallon kamar ita ƙasar Faransa ƙasa ce da ta yi shuhura da suna wajen kamar ƙin Najeriya. Na ukunsu shi ne wannan abu da ya zo ƙarshe-ƙarshen nan namu na Boko Haram da aka yi. Mutane da dama sun yarda cewar ita ƙasar Faransa kamar da masaniyarta, saboda an yi zarge-zarge da yawa har da maganar zancen yanda suka shiga cikin dajin Sambisa wajen kamar ba da training da wasu abubuwa. To waɗannan abubuwan gaskiya sun sa mutumin arewa yana zargin ita ƙasar Faransa da wasu ayyuka na rashin kyautawa. Don haka duk abin da suka ji an ce ƙasar Faransa za su hankalinsu zai tashi a kai. Wannan shi ne abin da nake ganin ya janyo mutan arewa hankalinsu ya tashi. Sannan na biyunsu, na ukunsu, kasancewar yankin nan na arewa yau shekara 10 sha wajen uku kenan ko huɗu yana cikin tashin hankali. Tun daga farkon rigimar Boko Haram aka zo wannan rikici na North West na wato ta'addanci na rikici tsakanin manoma da makiyaya ya juye ya zama kuma rikici na ta'addanci. Sannan yanzu da kuma ɓullowar wannan sabuwar ƙungiya da ake cewa ta Lakurawa, wacce ana kallon mutanen da suke yin abin yawancinsu mutanen ƙasar Nijar ne. So wannan abin shi ne zai sa mutumin arewa ka ga ya tada hankalinsa akan mene ne makomarsa ko me yake faruwa. Wannan shi ne tunanina.
Ka yi maganar zarge-zarge da tun a iya cewa bayan samun 'yancin kan Najeriya ake wa ita Faransa da duk waɗannan zarge-zarge masu nauyi. To shi zargi yana matsayinsa na zargi in dai har ba an tabbatar ba. Shin akwai wata hukuma da ta tabbatar da wannan zargi ne, ko dai kawai a iya cewa wasu ne suke ƙoƙarin ɓata wa ita Faransa suna ɗin da zarge-zargen nan nasu haka su haɗa mutan arewacin Najeriya da ita Faransa?
To magana ta gaskiya, shi zargi na maganar Biyafara abu ne wanda yake sananne, kuma an rubuta shi a littattafai da dama, kuma ita Faransa ba ta ɓoye ba, ta fito sarari wajen goyon bayan ‘yan tawaye a wannan lokacin, ba abu ne a ɓoye aka yi shi, kuma makaman da suka samu mafi yawancinsu daga ita ƙasar Faransa suka dinga samun makami da sauransu. Saboda haka wannan ba abu ne na ɓoye-ɓoye ba. Abu na wanda yake da nauyi shi ne kamar na Boko Haram, Wanda an kama mutane sau da yawa, sannan kuma bisa bincike ya nuna cewar akwai wani guri a cikin dajin Sambisa wanda tun kafin a fara yaƙin Boko Haram ɗin aka ce akwai mutanen Faransawa a gurin, kasancewar guri ne da yake da arziki mai yawan gaske, kama daga kan man fetur, iskar gas da dai wasu abubuwa muhimmai na arziki, wanda ita Faransan tana kallon cewar gurin ya kusanci ƙasashen da take mallaka, inda ya kasance a cikin ƙasashen da take mallaka da sun amfani da damar sun ciro wannan abubuwa na shi ma'adanan nan wanda za su samu kuɗi da shi da sauransu. Wannan akwai duka wa'innan abubuwan, wa'innan tabbatattun abubuwa ne, ba wasu abubuwa ba ne ɓoyayyu ba.
To amma kamar abin da wani zai ce a yanzu a siyasar duniya, kowace ƙasa ba za ta iya dogaro da kanta ba, tana buƙatar ta yi mu'amala ta diflomasiya da wannan ƙasa. Kuma ita Najeriya, Faransa ba ta yi mata mulkin mallaka ba, tana mu'amala ne kamar yadda shugabannin Najeriya suke cewa suna mu'amala ne da Faransa a matsayin ƙasa giwa Afirka wadda suke kai ɗaya kenan da Faransa, wato Najeriya ta taimaki Faransa, ita ma Faransa ta taimaki Najeriya. Kamar ku da kuke sanya alamar ido kan al'amura, menene kuka hango abin damuwa da sabuwar alaƙar da gwamnatin Najeriya take son yanzu ta kulla, wadda kuma 'yan arewacin Najeriya ke ci gaba da karta ƙasa suna cewa?
To kamar da na faɗa maka, shi mutumin arewa ya yarda cewar kamar ƙasar Faransa ƙasa ce da ba ta ƙaunarsa, kuma yana da hujjojin da yake nunawa a kai. Saboda haka yanzu tun da aka kafa ƙasa mai suna Najeriya, Faransa ba ta taɓa zama babbar ƙawa ga Najeriya ba sai a wannan gwamnati ta shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma dalilin da ya sa za ta Faransa samu wannan dama, alaƙa ce ta mutum da mutum take ƙoƙarin ta juye ta zama alaƙa ta ƙasa da ƙasa. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne yake da alaƙa ta ma'amala da kuma abokai da suke mazauna ƙasar Faransa, kuma yake da alaƙoƙinsa da kasuwanci a ƙasar Faransa. To saboda shi ne shugaban ƙasa, za su ga kamar yanzu cewar alaƙar tana nema ta juye ta koma alaƙa ta diflomasiyya tsakanin Najeriya da Faransa.
Akwai wani abu da nake so in yi magana da akan shi kaɗan, shi ma yana da alaƙa da wannan mantika ɗin. Akwai wani da daɗewa daga wannan yankin ya taɓa mu wata tambaya, ban fahimci ma'anar tambayar shi ba sai dalilin zuwa yanzu da na yi. A sani na, a eriyoyin da na zagaya, ban ga eriyoyin da ake da yawan rauda rauda na salihan bayan Allah ba a gidan daji, a zawiyoyi kamar wannan mantika ɗin. So da mun je Mubi, mun ziyarci rauda da dama, kusan kowace zawiya za ka iske akwai rauda tare da ita. Na zo nan ma na iske wannan. Ban sani ba, kila yana daga dalilin da yasa mai tambayar yayin wata tambaya a wani lokaci, kuma kila ba zai kasa ana samun challenge ko yawan maganganu akan wannan ba. Abu na farko da ya kamata mu sani, shi yin rauda a jikin masallaci ko a gida ba laifi ba ne aslan. Kuma samuwar rauda a wata buƙa baya hana yi ibada a wannan. Dan kar a ruɗi mutane da cewa ana zuwa, amma a hakan kuma zan yi bayani da fari akan ladubbar ya ake riƙar rauda, ya ake ziyarar rauda. Domin wasu lokuta ana samun kusakurai da yawa daga masu ziyara. Kasancewar mantika dai tana cike da waɗannan raudoji ta na bayan Allah salihai, Allah ya ƙara musu yarda, kuma koyaushe ana shiga ziyara, akwai buƙatar mu ɗan yi bayani akan ladubban ziyara kafin mu zo mu kalli hujjoji da za su wanke mana shubuhar da za a riƙa mana isari a kanta na yawan yin rauda a zawiyoyi. Na farko, mu sani cewa waɗannan salihan bayan Allah sun riga sun yi nasu sun ƙare. Duk abin da ya zo baya, to sunan shi aikinka ba aikinsu ba. Nasu aikin sun gama.
Ya kamata mu fara riƙe wannan. Da haka duk abin da ka je kai a wannan raudar, tunaninka yanzu ai bari in je raudan shehi in yi masa hadiyan qul huwallahu da salatul fatihi. Zatanka yana can yana jira bai shiga aljanna ba, sai da ka zo ka mai qul huwallahu ne sai ce to Allah gafarta mana nan maza gaba wani muridi ya maka qul huwallahu. Ba na zaton qul huwallahu ka za ta ƙara shi da wani martaba. Ya riga ya gama aikin shi, Allah ya amshi aikin, an kai shi inda za a kai shi. Yana can fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir insha Allah. Da ka qul huwallahu ka da zaka je kai ba yana nan a waiting room yana jira ba sai ka mai qul huwallahu ya ce to bismillah shigo. To menene ma'anan ta qul huwallahu da kaje kai? Me amfanin ta? To wai wanda ma ya je yayi addu'a kenan, yayi hadiyyar shi. To yau da wani zai je ya tsaya gaban kabarin ya mai sujjada ko ya roƙe shi ko ya masa wasu abubuwa da a zahirinsu za a ɗauka kamar shirka ne, kamar yadda wasu suke gani. To wannan abin da wannan guluwin da wannan bawan Allah ya zo yanzu sunan shi aikin ka kai ne, ba aikin wannan shehin ba. Allah ba zai tada wannan shehin ba ya ce to da na kai ka aljanna, amma ga wani mugun muridin ka nan ya zo yana allantar da kai yana masu sujjada, bari in mai da kai wuta saboda wancan muridin. A'a, sunan shi aikin ka kai, aikin ka ba aikin shehi ba. Da Allah zai kama shehannan da guluwin waɗannan na yanzu, to wal iyadu billah da sai mu ce yanzu ba musamman inda za a samu annabi Isa ba. An fahimta? Da ba mu san inda za a samu ma annabi Isa ba yanzu. Ai duk wani shehi da kake ganin an allantar nafila ne, ina farilla take? Annabi Isa. Masu allantar da shi ma sun ɗauka sai ka yarda da allantaka shi ma ka zama mai addini. Ba wai maganan wasu suna ce Allah ba ne, wasu na ce a ƙarya ne shi ba Allah ba ne. A'a, su yanzu a manhajin su ma sai ka allantar da annabi Isa ma sannan kai addini. Amma dan Allah ya rage martaban annabi Isa ko ɗaya, yana nan har yanzu ma'aikin Allah yana nan, ulul azmi minar rusuli yana nan, kalimatullahi alqaha ila maryama wa ruhu minhu. Bai canza komai ba. To da haka waɗannan salihan bayan Allah duk abin da ya biyo baya sunan shi ayyukan mu ba ayyukan su, sun riga sun kare. Innal ladzina sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubadun. Waɗanda already Allah ya riga ya hukunta ayyukansu kyawawa ya amsa kai su aljanna, Allah zai tseratar da su daga abin da wasu suka yi na shirkantarwa da su. An fahimci wannan? To idan haka ne, yau in za ka shiga rauda kai ziyara, ana so duk wanda zai shiga ya shiga da ladabi da ihtirami da girmamawa. Idan akwai space raudan ta ko'ina za a iya shiga. To in ka shiga ka fara bi, idan ga inda alƙibla take, misali ni gabas ɗin garin nan sai kun nuna mun nan ne. To kaga za a kowane wanda ke cikin kabari za a kwantar da shi a haka ne yana kallon nan ko? To idan aka ce misali nan ne ƙofa ka shigo, to ka fara bi ta gefen kafafuwan shi kenan, ka bi hagu sai ka zagayo cikin ladabi, sai ka tsaya kana fuskantar fuskar shi, ma'ana ka kallo shi, ka yi fesin ɗin shi. Ba laifi kai sallama, ba laifi a cikin sallamar ko da a zuciyarka ne, assalamu alaika ya maulana shekh wani kaza kaza, ni ne wani na zo ziyara. Ba laifi, ba laifi. In dai annabi alaihi salatu wassalam zai tsaya a kalibu badr inda aka zuba gawarwakin kafirai, yana da buƙata matsananciya ta abin da zai ci ko iyalin shi, ko abin da an tashi da marasa lafiya a gida ana neman abin da za a sai magani, Ba a samu ba, kawai ka yi sallama ka kawo wasu miliyoyin kuɗi ka ce ga hadiya, ya kake zaton farin cikin da shi zai samu a wannan lokacin? Ba kaɗan ba ko? To aka ce wannan zuwan duk da za ka yi ka isar da wannan hadiyar ba zai kasa farin cikin da zai samu ba yanzu a kabarin shi, kamar irin da yana duniya kai masa haka. To ashe in ka lura aikinmu duka shine Allah ya wanzar mana da su don mu ci gaba da sa musu farin ciki, muna samun albarka. Kawai muna ta faranta musu rai, gwargwadon yadda ka je kai ziyara kai wannan hadiyan, gwargwadon yadda ka sa su cikin farin ciki. Kullum ko a duniya da muke ɗaukan ababen mu muna ba su hadiya, ai muna ba su ne don mu musu arziki. Nawa za ka iske muridi naira shi 1000 tak, shehu ya zo a jib katotuwa ya raba dubun nan biyu ya bashi 500 ya riƙe 500. Ai ya san dai shek ya fi ƙarfin wannan 500. A hasali ma da lissafi ne irin na zahiri sai a ce kai ka fi buƙatar 500, ya kamata shehu ya karo ya baka. Amma dan me ka bashi 500? Dan ka masa arziki, dan ka sa farin ciki a zuciyar shi. To me ya sanya kake son sa farin ciki a zuciyar shi? Wannan ai ko psychologically ka sani shi ne ya fara sa farin ciki a zuciyarka. Dan da bakanta maka ne ba za ka ɗauki dukiyarka ka bashi ba. Ashe mukafa'a ka masa. Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu. Ai tunda har kake burin ka sa farin ciki a zuciyar shi ya fara sanya nashi farin ciki a zuciyarka. Shi yasa kake ƙoƙarin cewa zaka rama masa. Idan ka gama wannan hadiyar, kar ka yi addu'a, kar ka roƙi komai, ka zagayo ta fuskar shi ta hannun dama, sai ka zo ka sa kabarin shi tsakanin shi da alƙibla, sai ka kalli alƙibla, shi kuma yana gaban ka. Kar ka roƙe shi, shehu mun zo roƙon kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza, kar kai. Kai tawassuli, ya ubangiji albarkacin wannan salihin bawa naka da hidimar da yi wa addini da soyayyar shi da manzon Allah da hore masa ibada da kai da zaɓen shi da kai a cikin bayi, ina roƙo ina tawassuli albarkacin shi ya ubangiji ka biya bukatun mu kaza da kaza da kaza, shikenan sai ka shafa ka fito. Ba a roƙon kowa a cikin kabari, ba a roƙo. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya mana tafsirin wannan, ya ce lada Karbala zurtul Husaina tawassulan bi walidihi al-arda min Allah taliba. Na je Karbala na ziyarci Imam Hussein, da na tashi ɗaliban min Allah, da na tashi roƙo Allah na roƙa, amma na yi tawassuli da shi Husaini da mahaifin shi. Kaga ashe tawassuli ake da su, ba roƙonsa ake ba. Duk wanda ya je raudan salihi ya kama ina roƙo ka mana kaza ka mana kaza, ya yi kuskure, amma ni ba zan iya cewa wannan abin shirka ba ne sai an tsare shi an tambaye shi. Da haka alƙali zai iya tabbatar da shirka shi. Kwarai da gaske, kai da ka ce ya yi maka ya yi maka, a wani babi ka faɗa? Idan ya ce saboda ina itikadin allantaka shi da ikon shi zai iya min, to da kenan. A'a, ni abin da nake nufi, ina nufin Allah ya mun ta sababin shi. Ma'ana na san Allah yake yi, amma na san yana da wani kusanci tsakanin shi da Allah, da zai ce wa Allah ya yi, Allah zai yi. Da haka in na ce wa na imin, ba ina nufin shi ne zai mun ba, ina nufin ya sa baki Allah ya mun. Idan ya roƙan mun Allah, sai Allah ya bashi damar, ni sai na samu a wuri na kamar shi ya bani. Bai dai saba ba da wani ya ba da saƙon kuɗi a hannun wani sai ce ka kai ma wane. Idan ka yi ma wannan wanan godiya, ba yana nufin cewa kana itikadi shi ne ya baka ba, akwai wani wanda ya aiko shi. Ɗaya kenan. Na biyu, idan aka ce wane yana da kusanci da wani mai girma, in ka zo kana roƙon shi, ba kana nufin shi yake da ikon yayi ba, a'a yana da isa wurin mai yin. Wannan ɗabi'a duk an riga an saba, kuma ba sufaye ba, har malaman larabci suna da irin wannan. In kana da ɗan hanzi a ilimin balaga, za ka samu da suke ce almajazul aqli. Misali sai su ce ambatar rabi'u zar'an, damana ta fitar da tsiro. Damana ke fitar da tsiro ba Allah ba, amma Allah ya fitar da tsiro sababin damana. To shikenan, kamar sai a ce damanan ce ta. Idan haka wannan shi idan ya ce haka yake nufi, sai a ce to kayi kuskure saboda maganar taka tana da harshen damo, ka daina irin wannan, kai abin filla filla. Amma ba ridda bace, ba kafirci ba.
To wannan kenan. Dan haka ina ƙara jan hankali, wannan matsalar kwanakin baya ta taso a ƙasar nan. Wasu bayan Allah sun je raudan Shehu Gibrima ko radiyallahu anhu, suna faɗin maganganu, fetur ya yi tsada shehu, dala ta yi tsada shehu, shehu ka sassauto mana. Ba daidai ba ne wallahi. Wallahi ba daidai ba ne, tare da dukkan girmama ban san masu yin ba, na dai ga ana ta trending da bidiyon, wallahi ba daidai ba ne. A kiyaye ladubbansu da haƙƙoƙinsu, ana yin abubuwa fiye da haka a raudojin salihan bayan Allah, amma yana ƙara nanatawa, ya kamata duk mai ya san wannan abin da ya sunan shi aiki ci ba aikin mai raudan ba. Da haka Allah zai kama shi da aikin shi ne, ba aikin ba zai kama mai rauda da aikin wannan ba. In dai Allah tabaraka wa ta'ala zai tashi Annabi Isa ce wa isqala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah. Ya mai wannan tambayar ya ce masa ba mu na sanya su ya Ubangiji. Amma ka kalli wata rahamaniya ta Annabi Isa, duk da ya ba da ansa ce ba ni na sa su ba. Ma yakunu li an aqula la ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi qalbi aw ma fi nafsi wa subhanallah ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka antal allamul ghuyub. Ƙarshe ya barrantar da kanshi kuma sai Allah ya yarda cewa ba laifinka ba ne, ayyukansu ne. Amma mai Annabi Isa faɗa da ƙarshe, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, sun cancanci kankaji. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, bai ce fa innahum kafiruna ba. Har ƙarshe yayi musu requestin rahama da gafara ta bayan fage, wa in taghfir lahum in tu'azzibhum, mutanen nan fa kafirai ne da nassin Alqur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, ko da nassin Alqur'ani. Amma yau Annabi Isa bai ce in tu'azzibhum fa innahum kafiruna ba, sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, ko dai azaba ka musu bayin ka kawa kayan ka ne ya Ubangiji. Wa in taghfir lahum, in kuma gafara ka musu, fa innaka antal azizul hakim. Bai ce gafurur rahim ba, a'a, buwaya da hikima ita za ta sa a iya ofarin gafara ga mushriki. In ka ga dama kai kana da buwayar da za ka yi, ba wanda zai zo ce dan ka musu, ba wanda zai ce. Wannan shine khitab ɗin Annabi Isa a hakkin waɗannan mushrikan. Da haka abin da nake kira akan shi shine mu kyautace ladabi a lokacin da muka je ziyarar salihan bayan Allah. Maganar binne su da ake yi a kusa da zawiyoyi, wannan abin sai in ce in ka kalle shi ma wani abu ne mai abin sha'awa. Domin yau ina rawar Sayyidina Rasulullahi tana masallaci, ina ta Sayyidina Bakar tana masallaci, ina ta Sayyidina Umar tana masallaci, ina ta Shehu Tijjani tana masallaci, ina ta Shehu Ibrahim tana masallaci. Yau koyin salihan bayin nan da Annabi Muhammad ya sa irin wurin da yake kwance masu mana ake kwantar da su. Ashe ba wani laifi ba ne. Kuma akwai wata magana da Sheikh Ali Jum'a ya faɗa, ko da yake ba shine farkon faɗa ba, amma dai waɗancan mutanen suna inkarin suna ta rubuta akai cewa filin haram na Makka, Ka'aba, kaburbura ne na sahabbai a wannan maɓaɓi inda ake zagayawa, ake sallah, ake ɗawafi, kaburbura ne na annabawa sama da annabi 70 a kwance a wannan wurin. Musulunci bai ce a tone ba. Sun rasu an binne su a masallaci, sun rasu an binne su a masallaci. Da aka binne salihan bayan Allah a wurin ibada bai da wani iskali a musulunci, wanda bai san musuluncin ba ne yake damuwa. So wannan shine dan abin da zan yi ƙarin magana a kai matsalar wancan. Abin da yasa duk nake ta wannan zagayen, masu maulidi ba su bani maudu'i ba, ba a ce me zan yi magana akan shi ba actual. Da haka sai na zaɓi mu tattauna akan wasu masail da suke kewaye da mu, mu ƙara refreshing fahimtar mu akai. Aƙalla zai zama muna yin abubuwan mu ala bayyinatin. Lokacin da wani ya tashi zai yi mana inkari, shi ma mun san me yake son faɗa, amma bai.